An samu al-Imam al-Allama Sheikhul Islam wanda yake a zamanin sa, wanda ake kiransa da Abul Hasan Ali ibn Ismail Al-Qaunawi, wanda shi ma ya yi maganganu masu zafi akan Ibn Taymiyyah. Babban malami ne, Sheikhul Islam ake kiransa, a zamanin sa aya ne min ayatin lahi tabaraka wa ta'ala, ya rufe ƙofa. To amma wannan malamin tare da girmansa da imamarsa da girman alƙadarinsa, bar ku ji abin da yake faɗa akan Ibn Taymiyyah. Yake cewa wattafaqal huzzaq, malamai haziƙai masu kaifin fahimta sun yi ittifaqi fi zamanihi, a zamanin Ibn Taymiyyah, min jami'il mazahibi, malaman nan na dukkan mazhabobi, na kowace mazhaba, akan me suka yi ittifaqi? Ala su'i fahmihi, akan mummunan fahimta da Ibn Taymiyyah yake da shi, wa kathrati khata'ihi, da yawan kusakuransa, wa adami idrakihi, da yanda Ibn Taymiyyah baya gane abu, rashin riskansa, lil ma'akhiz daqiqa, wa al'amura da suka shafi wanda suke masu nauyi na ilimi. Suka ce wa tasawwuriha, da yanda za a iya gane ta. Yace arafu zalika, su malaman nan sun gano haka daga wajen Ibn Taymiyyah ne, bil mufawadati fi majalisil ilmi, ta yanda suka tattauna da Ibn Taymiyyah a hanyar majalisai na ilimi. Kaman wa? Kaman irin su Safiuddin al-Hindi, wanda sun tattauna da Ibn Taymiyyah, sun yi muƙabala. Aka ce su yi muƙabala da Ibn Taymiyyah, suna fara zama an fara muƙabala, in an ba Ibn Taymiyyah yi magana, ya ji ya fara ca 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 ca, ya tsallaka can, ya koma can, ya tsallaka can. Safiuddin al-Hindi ya ce, kai ka dakata da Allah, dakata Ibn Taymiyyah, ma araka illa misla usfurin, ni fa ban ɗauke ka komai ba, wannan hayaniyar da surutun da kake kaman tsuntsu nake kallon ka. Kullama aradtu an akhuzahu, duk lokacin da nake son in damƙe ka, ɗara min gusinin ila gusinin, wannan tsuntsun sai ya tashi ya cille daga nan reshen sai ya koma can reshen. Abin da yake faɗa kan Ibn Taymiyyah, yace kaman tsuntsu ne in zaka kama shi ya tashi daga nan reshen ya koma can reshen. Yace to haka nake kallon ka, sai na zo zan warwashe ka kawai sai in ga ka tashi daga nan ka koma can. To a nan kuma bil wanda ga wanda yake karanta littattafai na Ibn Taymiyyah zai ga wannan shine hakikan abin da yake faruwa. Zaka samu in ka ɗauki littafi, Ibn Taymiyyah ne zai ce zai maka magana akan karama, sai ka ji ya ce karama sifa ce ta waliyai, farkon waliyai su ne sahabbai, su waye sahabbai? Sai kama maka ta'arifin sahabbai. Bayan ya gama maka ta'arifin sahabbai, babba daga cikin su Sayyidina Abubakar. Waye Sayyidina Abubakar? Dan Abi Quhafa. Sai ya kama maka tarihin Sayyidina Abubakar, a cinye maka safahat. Magana da duk ake so a tattauna, a yi magana akan cewa sahabbai su waye, waliyai da sauransu, sai ka ga magana gaba ɗaya bata wuce a yi ta a shafi ɗaya ko biyu ba. Sauran abin duk baya kawai istitrad ne, an sako ana ta magana ne, amma ka rasa, sai ka rasa me yasa yake wannan magana. Haka wallahi talla ga wanda yake karanta littattafansa ya san wannan ne. To shine wannan shi Sheikhul Islam Abul Hasan Ali ibn Ismail Al-Qunawi yake faɗa, yake cewa ga abin da malamai suka faɗa a kansa. Bayan an yi wannan, ya ci gaba da cewa, yace a Ibn Taymiyyah a gurinsa, yace min a'zamil kadhaba, yana daga cikin mafi girman makaryata a wajensa. Ba in ji ni ba, kamar da wukan, ba in ji ni ba, in ji malamai suka ce min azamil kadhaba, yana daga cikin manya-manyan makaryata, wal fujjar, fajirai. Gashi kai ka ɗauka suna faɗan Ibnu Taymiya kaman an ittifaqi akan imamansa, ba mu muka faɗa ba. Yace wal fujjar, ana ma sa shi a sahun fajirai. Wa annahu la dina lahu, Ibnu Taymiya bai da wani addini da yu'tamadu alaihi, wanda za a ce an yadda da wannan addinin nasa. Duk wannan maganganun sun zo cikin Dafa Ushabahi Man Shabbaha wa Tamarrada. Gashi abinda malamai suke faɗa a kansa. Bal bari ku ji abinda Ibnu Hajar Al-Haythami afwan yake faɗa a cikin littafinsa Al-Jawharul Munazzam fi Ziyaratil Qabr Al-Mukarram. Ga abin da yake faɗa a ciki, yace man huwa Ibnu Taymiya? Ana ta maganganu Ibnu Taymiya, Ibnu Taymiya, malami na huɗu. Yace waye Ibnu Taymiya? Man huwa Ibnu Taymiya? Waye Ibnu Taymiya? Yace hatta yunzara ilaihi, har a tsaya ma ana kallon sa, wai ana cewa za a koma a ɗauki ilimi a wajensa. Aw ya'ula fi shay'in, aw ya'ula fi shay'in min umuri dini alaihi, ko a komar da wani al'amari na addini, al'amarin addini, ka je ka tambayi Ibnu Taymiya. Yace wa hal huwa illa kama qala jama'atun min al-a'imma, Ibnu Taymiya ai ba zai shige abin da manya manyan malamai suka faɗa a kansa ba. Me suka ce? Allazina ta'aqqabu kalimatihi, wanda suka bi diddigin maganganun Ibnu Taymiya, alfasida, waɗanda suke lalatattun maganganu, wa hujjajihil kasida, da raunanan hujjojin da Ibnu Taymiya yake amfani da shi, hatta azharu wara sakatati, ya sai da suka bayyana kusakuran Ibnu Taymiya da al'auransa, wa qabaya awhami, da munanan fahimtunsa, wa ghalatatihi, da kusakuransa. Kaman wasu malamai, yace kal Izz ibn Jama'a, kaman su al Izz ibn Jama'a. Yace kai barin taƙaice muku zance, waye Ibnu Taymiya a wajen mu malamai? Shi ba yake faɗa, ba dan dariƙa ba Tijjaniya bane, balantana ranka ya ɓaci. Malami ne, malamin musulunci, salafawan ma suna istishadi da shi, sun yadda da shi. Yace abdun, Ibnu Taymiya wani bawa ne, Adallahu Allah, da Allah ya batar da shi, wa agawahu, ya batar da shi, ya tabar da shi, wa albasahu rida alkhizi, Allah ya sa mai rigan jin kunya a duniya da lahira. Salafa, ku yi haƙuri. Abin da ya sa muke wannan, ku sassauto, ku gane kiman shehunan wasu domin ku kiyaye kimar shehunanku, ku daina ɗaga shehunanku da sama da shehunan kowa. A ce wai mutane suna kallon Ibnu Taymiyya a mazaunin ko wani sahabi ko wani tabi, wannan kuskure ne, wallahi kuskure ne. Allah ku gyara wannan. Dai ba mutanen gari ba ne suke faɗan sun an ce maka Ibnu Hajar Al-Haytami, kai ka san waye shi, ka san waye shi. Wannan ce magana ce ta Allah, magana ce ta gaskiya. Sannan a cikin littafinsa Alfatawal Hadisiyya ga abin da yake faɗa. A cikin littafinsa shi Ibnu Hajar ɗin ga abin da yake faɗa cikin littafinsa Alfatawal Hadisiyya, yace Ibnu Taymiyya abdun, wani bawa ne, khazalahu Allah, wanda Allah ya tabar da shi, wa adallahu, ya ɓatar da shi, wa amahu, ya makantar da shi, wa asammahu, ya kurumtar da shi, wa azallahu, ya kaskanta shi. Wa bizalika, da wannan maganar da kuka ji na faɗa kan Ibnu Taymiyya, sarrahal a'immatu, malamai da dama suka yi bayani cewa abin da na faɗa ɗin nan gaskiya ne. Bayyanu fasada ahwalihi, malamai sun bayyana mana lalacewan halin Ibnu Taymiyya, wa kaziba aqwalihi, sun bayyana mana ƙarya ƙarerayi na maganganun Ibnu Taymiyya. Yace wa man arada zalika, wanda yake son ya ga maganganun nan da na faɗa, abin da malamai suka faɗa kan Ibnu Taymiyya, fa alaihi bi mutala'ati kalamil imam al mujtahid, to yayi ƙoƙari ya je ya leƙa maganganun babban jagora malami mujtahidi al muttafaq ala imamatihi, wanda duniya ta yi ittifaqi akan cewa shi malami ne, wa jalalatihi wa bulughihi martabatal ijtihadi, da irin girman sa da yanda duniya ta yadda ya kai manzila da rutuba na ijtihadi, shine wa Abil Hasan As-Sibki. Aha, As-Subki kuma Sibkani ɗin, dan da baban duka. Mutum ya je ya karanta ya ga me suke faɗa kan Ibnu Taymiyya, ya je ya karanta da wanda suka rayu a zamanin su. Al-Imam Subki sai da ya kawo malamai daga Hanafiya da Malikiya da Shafi'iyya, waɗanda dukkan su sai da suka ragargaje Ibnu Taymiyya, sai da suka ragargaje Ibnu Taymiyya, suka bige shi, suka yi gaba da shi. Wannan magana ce ta gaskiya. Manyan malamai inda irin su al-Imam Subki, al-Imam Subki, ku tambayi shi wanda sun san suwaye malaman salafawan, kai ku tambaye su, sun san suwaye al-Imam Subki. To ga abin da suke faɗa kai Ibnu Taymiyya, kai kuma ka zo kana faɗan Shaykhul Islam, wallahi tallahi babu irin sa, Maliku da Abu Hanifa da Shafi'i da Ahmad in an haɗa su, Ibnu Taymiyya shi kadai zai rinjaye su. Saboda Allah, wannan akwai zalunci ko ba zalunci? Akwai zalunci a cikin wannan abin. Magana ta gaskiya, ya Wahabiya, ya Salafiya, ku yi haƙuri. Malami na biyar akwai Ibnu Hajar al-Asqalani. Aha, wancan Alhaithami, wannan kuma Ibnu Hajar al-Asqalani. Wannan in waɗancan baka san su ba, duk ka san in an ce Ibnu Hajar shi kan ai ka san shakundum ne, ka san shi, ka san waye kimarsa, ka san waye darajar san. An ce Ibnu Hajar, duk kuna ji a littattafan da almajiran salafawan da mu yan ɗariƙan, mu almajirai da malaman mu, duk muna jin ana ta faɗan Ibnu Hajar, Ibnu Hajar a masallatin. Kana an ana karatu zaka ji ana ta Ibnu Hajar ya kawo cikin Fathul Bari, Ibnu Hajar, Ibnu Hajar. To bar ku ji a littafinsa mai sura Ad-Durarul Kamina fi Ayanil Mi'as Samina, ya kawo a shafi na 390 ga abin da yake cewa: wa minan nasi, daga cikin mutane, manyan sibuhu ilan nifaqi, akwai wanda yake danganta Ibnu Taymiyya da munafunci, cewa Ibnu Taymiyya munafiki ne, in ji shi. Liqaulihi, saboda faɗin da Ibnu Taymiyya yake faɗa, inna Aliyan, kaga Sayyidina Ali alaihi salam, kana makhzulan, Sayyidina Ali ya kasance abin tabarwa ne, haisu ma tawajjaha, duk yanda Sayyidina Ali ya fuskanta. Wa innahu hawala al-khilafata miraran, Sayyidina Ali hawala al-khilafata, yayi ta ƙoƙarin ya samu khalifancin manzo Allah miraran, so da yawa, falam yanalha, amma Sayyidina Ali bai samu wannan khalifancin ba, inji Ibnu Taymiyya fa. Wa inna ma qatala lir ri'asati la lid diyana, Sayyidina Ali yayi yaƙi ne dan samun shugabanci, ba dan ya ɗaukaka addinin Allah ba. Bisa wannan maganganu da Sayyidina Ali ya ga Ibnu Taymiyya ya ga wa Sayyidina Ali, Ibnu Hajar shi kuma yace daga cikin mutane akwai manyan sibunahu ila nifaqi, wanda suke dangana Ibnu Taymiyya da munafunci, sukan ce Ibnu Taymiyya munafiki ne, in ji Ibnu Hajar a cikin wani littafi Ad-Durarul Kamina, a shafi na nawa? Na 390, na 390. Ya Wahabi, ya Salafi, haka raukan Allah da Allah a yi haƙuri, ba mu muka karzo man ba. Wannan bayanin da ake yi magana ce guda ɗaya. In za ku gyara, ku gyara. Amma tafiya da haka ake yi, ku dinga rushe malaman wasu, kuna rushe hatta a immatul mazahib irin su Abu Hanifa, su Maliku, ku rushe su dan Ibnu Taymiyya ya tsaya. Wallahi ba zai tsaya ba, shi ma sai ya ruguje, sai an ruguza shi. Ƙarya ne wannan abun, ba zai, akwai rainin hankali da yawa a cikin lamuran ku. Ku ji tsoron Allah wallahi. To malami na shida na ƙarshe Shine bari ku ji wannan malamin. Shi da na so in bar shi sai a karatu na gaba, amma dai zan kawo kaɗan daga cikin maganansa. Shine Al'allama Alauddin Muhammad al-Bukhari al-Hanafi, ba al-Imam al-Bukhari da muka sani ba, ba al-Imam al-Bukhari ba, ba shi ba, wanda ɗaya ne daga cikin manya-manyan almajiran Sa'aduddin at-Taftazani. Wannan babban malami, bari ku ji abin da yake cewa akan Ibn Taymiyyah. Yace: "Man adlaka ala Ibn Taymiyyah Shaykh al-Islam", duk wanda yake kiran Ibn Taymiyyah Shaykhul Islam, ka kira Ibn Taymiyyah, bakin ka ya kubuce ka kira Ibn Taymiyyah Shaykhul Islam, yace yakfur bi hadha al-itlaq, zaka iya zama kafiri in ka kira Ibn Taymiyyah Shaykhul Islam. Nasallallahu salamata wal afiya. Wannan dai yayi zafi da yawa. Ala ayi halin, ba mu dan tare da shi anan, saboda kalmar ta yi zafi da yawa cewa in ka kira Ibn Taymiyyah Shaykhul Islam zaka zamanto kafiri. Ba ma tare da shi anan, amma dai ala ayi halin ga abin da ya faɗa. Ala al-Bukhari, Alauddin al-Bukhari, ga abin da ya faɗa. Al-Hanafi ya faɗa, ka cewa Shaykhul Islam, yanda yau kake ji a mimbarorin su, kama qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, kama yanda Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗa, yace mutum ka kira Ibn Taymiyyah da Shaykhul Islam, takfur ala hadha al-itlaq, zaka kafirta, mutum zai zama kafiri in ya kira Shaykhul Islam, ya kira Ibn Taymiyyah da Shaykhul Islam. To ala halin wannan magana tasa ta yi zafi, amma dai kuma ala halin mun bijiro da su, mun kawo su. Wannan malamai ne guda shida kacal na bujiro da su a mazaunin mu buɗe wannan silsila, wannan karatu da zamu yi na silsila. Zamu yi ta ɗebo maganganu har mu zo kan yadda zamu dinga shigowa littattafansa da bayanansa, muna yin maganganu ɗaya bayan ɗaya. Abinda muke gaya wa mutane shine, musamman salafawa, su yi haƙuri, su mai da wukan. Mu namu karantawa ne, su je su duba su ga maganganun nan akwai ko babu, akwai ko babu. In akwai kuma sun yadda da cewa wanda suka faɗa malamai ne, to meye hikimar ku rushe shehunan wani dan ku ɗaga naku? Za ku ga nakun shi ma a rushe yake. Dan haka ba kima ba daraja irin abin da kuke yi. Wannan ba wani malami ɗaya da na kawo maganansa daga cikin malaman Tijjaniya, ba malami ɗaya, ba malami ɗaya daga cikin malaman Tijjaniya, ba malami ɗaya. Yawwa, malamai ne na duniya da aka kawo su, wanda a salafiyancin ka ka yadda da su, ni a ɗariƙanci na na yadda da su, su suke faɗan haka kan Ibnu Taymiyya. Don haka ba batun fushi. Waɗannan malamai da suka faɗa abin da suka faɗa kan Ibnu Taymiyya, gaskiya suka faɗa ko kuskure? In gaskiya ne, to alhamdulillah rabbil alamin, shikenan sai ka hakura da Allah. Yanda ake, in zaka so Ibnu Taymiyya, ba wanda yana ka kaso shi. Masu bautan shedan ma suna nan suna son shi. Ka so Ibnu Taymiyya, ka girmama shi, ka kambama shi, amma ba sai ka tsagi wani dan ka daga Ibnu Taymiyya ba. Wannan ba ƙaramin babban kuskure bane, ba ƙaramin ba. Na ga yan uwa kuna ta kira, ku yi haƙuri, insha Allah tabaraka wa ta'ala na idar da abin nan din malaman, yanzu insha Allah zan buɗe layi. Dan haka maganar da ake yi, wanda duk baya son a zagi ubansa kare zagi uban wani, wanda baya son a taba shehinsa kare taba shehin wani. Wannan shine magana ta gaskiya. Kuma abin da yasa muke wannan abin ba dan komai ba, saboda wasu dalilai. Dalilan nan shine kullun zaka dinga gani ɗalibai kaman Albani, abin da zai baka takaici da sharri irin na salafiyawa, kaga suna ɗaga malamin su sama da malaman da duniya ta yadda da su. Wai sai kaga an kawo maka hadisi an ce maka daga cikin Sahih Bukhari, amma sai ga an ɗauko maka ce wai sahahu Albani, sahahu Albani. Saboda Allah, wannan irin zalunci ne, zalunci. Ƙarfi da yaji sai sun ƙaƙaba wa musulmai malaman su. Ƙarfi da yaji sai ka yadda da malaman su. In baka yadda da su ba kuma shikenan, taqumu duniya wala taqud. Kowa ya riƙe malamin sa mana. Mu mun riƙe al-Imam al-Bukhari. Kai da kaga Albani ne yayi maka, sai ka riƙe Albani. Abun ba na faɗa bane, amma ka ce mun dole sai ka dora min Albani sama da al-Imam al-Bukhari, wannan kuskure ne. Ba yanda za a yi karɓi wannan. Ko kuma ni na yadda da Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, ina ganin Shehu Tijjani shine wanda yake ainihin wato masharabi na da istimdadi na yake zuwa ta wajensa, jagora na zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala. Kai kuma ka dage, ka dage, ka dage sai ka dora min Ibn Taymiyyah sama da Shehu Tijjani. Ta yaya za a yi? Ta yaya zai yi? Kai ka riƙe Ibn Taymiyyah, ni riƙe Shehu Tijjani. Amma ba zan taba yadda Ibn Taymiyyah wai ka dora min shi sama da Shehu Tijjani ba, kuma in haɗi wannan ƙwayar guban in yadda in tafi da shi. Wannan ba zai yiwu ba. Da haka dan Allah salafawa ku yi haƙuri, magana ce ta gaskiya ake yi guda.